Ga dattijawanmu da samarinmu mu haɗu a wannan fili domin sauraron kalmar Allah. Alaramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف، إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Ya ku jama'ar musulmi da muka haɗu a wannan gari na Kware da kuma masu saurarenmu na nesa da na kusa, ina gabatar da sallama ta addinin musulunci gare mu, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan gari na Kware, gari mai tarihi, gari mai albarka, wanda yake duk wanda zai karanta tarihin daular Usmaniya ba zai kammala ba sai ya haɗo da garin Kware, garin Isa Mai Kware, autan Shehu Usmanu bin Fodiyo, wanda a tsararsa kuma abokin shi kuma ɗan uwan shi na jini Ahmadu Rufa'i yake kawo mishi ziyara akai-akai na shawarwari da kuma taimakon shi da duk lokacin da ya buƙaci taimako, kamar yadda muka karanta a cikin tarihi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wa'annan iyaye malamai da suka gabata, wa'anda suka yi jihadi a wannan ƙasa, suka yaɗa addinin musulunci, wanda shine danshin shi muke wato bibiya, muna karatun littafansu, kuma sannan muna iya ƙoƙarinmu wajen ɗabbaka aikin da suka yi na yawo gari-gari suna yaɗa addinin musulunci, suna karantarwa, su kwana nan su tashi nan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi albarka gare su, ya kai lada a kaburburansu, ya haskaka kaburburansu. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon mu ma ɗabbaka abin da suka yi, ɗan gwargwadon abin da za mu iya. Allah ya sa mu na cikin mizani. Matashiyar mu kafin mu ci gaba da wannan, mu sani cewa aikin da Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi shine wannan wa'azi. Ya je gari, ya tahi Zamfara, ya tahi ƙasar Kabi, Malam Abdullahi ya tahi Gwandu, har ƙasashen Yarbawa. Wannan aikin shine su kwanaki a wani gari, su je su musulantar da mutane, wasu kuma su karantar da su, su buɗa littafi su karantar da su. A daren Juma'a a zo ana irin wannan wa'azi, a tara jama'a ana yin wa'azi.
Wannan shine aikin da Shehu Usmanu ya yi fiye da shekaru 25 yana wannan aiki, har Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwar shi, kuma yana rubuce-rubuce. Don haka ina ƙara jaddada ma 'yan uwa jama'ar musulmi waɗanda suke garin Kware su sani cewa aiki ne gare su wanda uwaye da kakanni suka bari. Ko mu mun bar garin nan muka tafi zuwa wani gari, su ma aiki ne gare su wanda uwaye da kakanni suka ban musu, shine su riƙa tashi tsaye suna karantar da mutane. Waltakum minkum umma.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala shi ya faɗi a cikin Alƙur'ani, kuma wannan shine aikin da Shehu Usmanu ya yi da shi da jama'a shi, cewar da Allah ya yi waltakum minkum umma, a samu cikinku a samu wasu jama'a ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da aikin alkhairi, suna cewa kaza halal ne, kaza wajibi ne, kaza farilla ne, kaza sunna ne, suna haɗi. Wayan hauna anil munkari, suna hani daga mugun aiki. Mun san abin da Shehu Usmanu ya yi shine karantar da tauhidi, karantar da ibada, sannan kuma yana yaƙi da zalunci da sarakuna suke yi, wa'anda wancan lokacin sarakunan ƙasa Hausa abin da suke yi ba daidai ba. Shehu Usmanu yana magana akan shi, yana cewa ba daidai ba ne. Ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari. Sannan kuma irin abin da ake yi na bokanci da tsahi da tsahe-tsahe da surkulle, bautar aljannu, duk Shehu Usmanu yana magana a kansu, yana waɗin cewa haramun ne. Kaga shi dai wannan aiki da wannan aya shine abin da Shehu Usmanu ya yi, kuma Allah da ikon shi ya ba malamanmu dama, ya haskaka musu a cikin karantarwa wannan littattafai na Shehu Usmanu cewa a tashi a je gari gari. Yanzu gashi nan muna tare da garuruwa daban-daban waɗanda suka halarta wannan wa'azi a cikin jihar Sokoto. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Maudu'in mu na yau shine kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u abu ne wanda yake duk wanda aka ce kalmar kyawawan ɗabi'u zai ji cewa lalle tabbas abu mai kyau ne. Shi yasa Bahaushe yake cewa nagari na kowa. Nagartattun ɗabi'u wa'anda Allah subhanahu wataala yake so, in ka bi su al'umma ma za su ji daɗi, suna farin ciki da kai, suna kyakkyawan mu'amala da kai. To husnul hulq, kyawun ɗabi'u, sun samo asali ne da a cikin addininmu Allah subhanahu wataala ya ambace su, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yana da kyawun ɗabi'u, ya ce wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka la'ala khulqin azim. Allah subhanahu wataala ya yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa tabbas kana bisa kyawawan ɗabi'u masu girma, masu daraja. Aisha radiyallahu anha ta ce an tambaye ta kan ɗabi'un manzo Allah, ta ce kana khulquhu alquran, kyawawan ɗabi'un shi duk suna cikin Alqur'ani. Zaka isko ayoyi da dama waɗanda Allah subhanahu wataala ya ambaci kyawawan ɗabi'u. Kayan mu je zuwa ga wannan, mu ji menene malamai suka ce akan kyawawan ɗabi'u. Akwai bayani wanda ya tisgo daga malamai bayan sun karanci ayoyin Alkur'ani da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Imam Hassan al-Basri, wanda ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu. Wasu ma suna cewa wannan hadisin hadisi ne wanda yake daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yake malaman hadisi sun tabbatar da cewa magana dai ta Hassanul Basri ce wadda ya samo daga cikin nassosa na Alkur'ani. Yana cewa abinda ake nufi da kyawa husnul hulq Shine bazlul ma'ruf, yaɗa kyawawan ɗabi'u, yaɗa alkhairi. Duk abin da yake alkhairi mutum ya ji cewa yana yaɗa shi, yana son yaɗa shi. Kamar irin wannan ilimi, yaɗa ilimi, zuwa karantar da mutane, son wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Ashe cikin wannan aiki da muke yi, muna fata Allah ya karɓa muna, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Bazlul ma'ruf kenan. Duk wani aiki na alkhairi ka ji kana son yaɗa shi, kana son mutane su san shi, su yi amfani da shi, su yi aiki da shi. Sannan kafful adha, kafful adha, kame cuta daga mutane, karka cutar da mutane, karka cutar da wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Cikakken musulmi na ƙwarai shine nagartacce, shine wanda musulmi suka kuɓuta, suka tsira daga ni, daga harshensa, aibin harshensa da kuma ni, da kuma hannunsa. Ba zai cutar da su, ba zai cutar da su da harshen shi ba. Misali a ce yana cikin unguwa, kullum mutane makwabta suna cikin fargaba a ce gobe kuma da miwa ne zai hito muna. Kullum cutar da su yake yi. Zaka ji ya yi ma wannan kirin ƙarya, ya ma wannan ƙazafi, ya yi hitina da wannan, ya yi waɗa da wannan, ya yi da makwabta, ya yi da mutanen unguwa, da mutanen gari, da mutanen kasuwa, kullum cikin waɗa. A'a, ba a son haka nan, baya daga cikin kyawawan ɗabi'u. Kafful adha, duk abin da ka san zai cutar da ɗan uwanka musulmi, ya Allah makwabci ne, ka yi makwabtaka da shi a wani wuri ko a wani wurin aiki ko a kasuwa ko a gida tsakaninka da shi, to karka cutar da shi. Wannan shine hakikanin kyawawan ɗabi'u, ka kame cuta daga mutane. Kar a ce koyaushe ana tsoron cutarka, ana tsoron cin amanarka, ana tsoron ka cutar da mutane ta hanyar hannunka, ka sa hannunka ka bugi ɗan wani, ka cutar da shi ba tare da laifin komi ba. Haka kuma kafful adha wa talaqatul wajhi, wa talaqatul wajhi. Wa'annan matakai guda uku shine Hassanul Basri yace su ne kyawawan ɗabi'u. Ibn Abdullah ibn Mubarak shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai da ake komawa gare su wa'anda suka yi karatu ga almajiran sahabbai, shi ma ya tafi akan wannan magana da Hassanul Basri yayi, sai dai su ɗan canza larabcin kawai. Imamun Nawawi shi ma ya tafi akan wannan. Hatta da wannan malamin namu na kusa-kusan nan Ibn Uthaymin shi ma ya tafi da ya zo sharhin a Arba'unan Nawawi. Dukkaninsu sun tafi akan wa'annan matakai uku su ake nufi da kyawawan ɗabi'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani shahararren hadisi wanda yake magana akan kyawawan ɗabi'u, yana cewa ittaqillaha haisu ma kunta. Hadisi Imam Tirmizi, Imam Albani ya hassana wannan hadisi, ya ce hadisi ne hasan, wanda Abu Dharr al-Ghifari ya ruwaito daga cikin sahabbai. Manzo Allah yana cewa ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Wa atbi sayyi'atal hasana, ka bi wato kyawawan mummunan aiki da kai, ka bi su da kyawawan ayyuka. Tamhuha wa khaliqin nasa bi khulqin hasani. Cikon hadisin shine wa khaliqin nasa bi khulqin hasani, ka zauna da mutane da kyawawan ɗabi'u. Wannan hadisi mai gaba uku, malamai sun yi maganganu sosai a kan shi, sun ce wannan hadisi yana karantar da kyakkyawar alaƙa, koya maka kyakkyawar alaƙa tsakaninka da mahaliccinka. Cewar da Allah subhanahu wa ta'ala ce da manzo Allah yayi ittaqillaha haythu ma kunta, wato ka ji tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Malamai suka ce abinda tsoron Allah shine ka sanya wani shamaki, ka sanya wani ginshiki, ka sanya wata kariya tsakaninka da azabar Allah. Duk sanda ka huskanci yin saɓo sai ka tuna da azabar Allah, ka ji cewa jikinka ya zama shak, ka dawo bisa hayyacinka, ka zo ka yi abin da addere, ka yi istighfari da abin da ka yi na saɓo. Allah subhanahu wa ta'ala ya yahi mu ga baki ɗaya. Wannan shine Abinda malamai suka ce, alaƙa kyautata alaƙa ka tsakaninka da Ubangiji, ya zama ko'ina kana jin tsoronsa a cikin ɓoye a kuma bayyane, ya zama Allah subhanahu wata'ala shine abin tunawarka koyaushe. Kana tuna Allah subhanahu wata'ala da girmansa da matsayin, kana jin cewa kana muraƙaba, kana kawo shi tunaninka kusa da shi, shine ihsani. Ko yaushe kana jin cewa lalle tabbas Allah subhanahu wataala yana tare da kai. Don haka in ka ɓoye, haisu makunta, in ka bayyana, kana bayyana cikin jama'a, haisu makunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka ji tsoron Allah. Sannan na biyu cewa wa tabi sayyi'atal hasana tamuha, shine wannan shi kuma kyautata alaƙa tsakaninka da kanka, kai kanka kai ma kanka adalci. Duk sanda ka yi aikin zunubi, ka san cewa in Allah subhanahu ta'ala ya kama ka da wannan zunubi, ba ka da inda za ka kuce. Shi azzalumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah inna Allah yumli lizzalimi hatta idza akhazahu lam yuflit. Allah subhanahu ta'ala yana yi ma azzalumi talala, in saddadin ya kama shi, lam yuflit, baya da wurin matsera, baya da inda zai tsere. Musamman irin yanzu da za ka ga mutane suna iya cutar da mutane ba su jin komi, su cutar da su, su ci amanar su, ko a haɗa kai a zo a ci amanar wane, a ci amanar wane, a zalunce shi, ko a haɗa kai za a kashe shi, ko za a kama shi, ko za a yi mai wani nau'i na cutarwa. Wannan Allah subhanahu ta'ala yana musu talala ne. Duk sanda azzalumi ya ɗauki cewa wannan zalunci na rayuwar shi ne, to ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala idan ya kama shi, ba inda zai je, ko babu wanda zai yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya hukunta shi akan zalunci. Saboda mi? Inna Allah harrama, inni harrama zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalimu. Haka kuma a gaba ta uku a cikin wannan hadisi, wa khaliqin nasa bi khulqin hasani. Wannan shine muhallin shahid namu, wa khaliqin nasa bi khulqin hasani. Manzo Allah ce kai mu'amala da mutane bi khulqin hasani, da kyawawan ɗabi'u, da mu'amala mai kyau. Wa'annan mu'amala, wa'annan kyawawan ɗabi'un da aka ambaci wato ma'anarsu a farko su ne guda uku. To shine abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa kai mu'amala da mutane da kyawawan ɗabi'u. Gaban mu ta biyu a cikin wannan karatu namu shine siffofin na kyawawan ɗabi'u, wa'inda suke ɗabi'u ne masu kyau, wa'inda idan aka faɗe su ko idan mutum ya siffantu da su, tabbas zai zama abun koyi ga jama'a, zai zama wanda jama'a suke so, zai zama nagartacce, zai zama nagari, wanda tabbas idan ya ɗabi'antu da su mutane za su so shi, za su so ya kasance irinsu, za su yi koyi da shi. Domin me? Domin wa'annan ɗabi'u su ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara, wa'anda har Allah subhanahu wataala ya ambace su. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wata aya sai ya ce mai koyi da shi, laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Allah subhanahu wataala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa kyakkyawan koyi, abun misali ya tabbata gare ku, ku al'ummar musulmi, gawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar manzan Allah ta zama abun koyi kyakkyawa gare ku. Amma Allah subhanahu wataala ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake so ya haɗu da Allah ranar alkiyama, yana farin ciki, yana murna, yana jin cewa Irin abin da Allah subhanahu ta'ala yake cewa ha umqra'u kitabiya, kana murna ko ina, kana cewa a diba littafinka a karanta, gashi ka samu certificate na shiga aljanna. To duk wanda ke son haka, to yayi ƙoƙari yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, na san cewa kowane mu yana son koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Muna son koyi da manzan Allah, muna son koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To koyi da manzan Allah ba rawa ake yi kan hanya ba, ana cewa manzan Allah ake so, ana koyi, ana zuwa ana rawa kan hanya, ana kiɗe-kiɗe, ana tafiya tare da mata da maza cikin fasikanci, ba shi a koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Koyi da manzan Allah shine ka koma ga malamai, ka koma ka ji menene suka ce koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane daga cikinmu idan zai yi karatu ya zo wurin malam a zaure za a karantar da shi, yana daga cikin littafai na farko farko da zai ware karatu shine littafin Ahadari. Mi malam mai Ahadari ya ce, Malam Abdurrahman al-Ahadari, wa yas'alul ulama'a, ya tambayi malamai, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya tambayi malamai abinda duk bai sani ba, kai yayi da kai, ko kai ya ga wasu suna yi kamar aitan nasu kai, kamar aitan nasa kai, ka je kana ganin su suna yi, kai ma ka jona. Kwanan baya na ga wani dan me ake ce mishi, dan wiwi, yana cewa ai su ga son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda za a maulidi da duk inda za a yawo ana yabon manzan Allah bisa titi, ai da su akai. To don haka ai su ka son manzan Allah, akwai wanda yi son manzan Allah. Wannan kaga tabbas ya ƙara suka su waɗanda suke wannan aiki bisa titi, suna cakuɗe da maza da mata, suna cewa sun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi. To koyi da manzan Allah kyawawan ɗabi'u ne waɗanda kuma su ne manzan Allah sallallahu, su ne Allah subhanahu wataala ce mai koyi da su. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, ya ku jama'ar musulmi, shine haƙuri da juriya. Haƙuri, musamman haƙuri. Haƙuri Allah subhanahu wataala ya ambace shi wurare daban-daban. Shi yasa ya fara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa yana bashi haƙuri, yana cewa fasbir.
Fasbir sabran jamila.
Ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau. Fasbir wa ma sabruka.
Wasbir wa ma sabruka illa billah.
Allah subhanahu wataala na cewa ka yi haƙuri, haƙurinka yana ga Allah. Inna Allah ma'a
Inna Allah ma'a sabirin.
Inna Allah ma'a sabirin. Allah subhanahu wataala yana tare da masu haƙuri. Saboda haka haƙuri kenan babban al'amari ne cikin kyawawan ɗabi'u. Malamai sun kasa haƙuri kashe uku. Suna cewa akwai haƙuri wanda ake so, cikin haƙurin da ake so ka yi haƙuri akan bauta ma Allah subhanahu wataala, haƙuri akan ɗa'a ga Allah subhanahu wataala. Wanda zai tashi sallar asuba bai gama bacci ba, zai ji ladan ya yi kiran sallah, sai ya sa haƙuri zai taso ya yi arwalla, kila ma lokacin sanyi babu ruwan zahi tare da shi, ya yi arwalla. Wannan duk haƙuri ne. Ya yi arwalla, ya zo masallaci, ya yi sallah, ya tsaya ya yi askar, sannan ya koma gida. Kaga in bai sa haƙuri ba, ba zai yi wannan ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake ba mu haƙuri sosai da gaske game da yin sallah ko?
Wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
Kaga ibada da Allah subhanahu wataala ya samu muna aiki na ibada, sai mun sa haƙuri a ciki. Allah subhanahu wataala yana ba mu haƙuri, yana cewa ka nemi taimako da haƙuri da sallah, ya zama ka ɗabi'antu da yinta. Allah subhanahu wataala yana cewa tana da nauyi sai ga masu tsoro.
Ayyuhal ladhina amanu ista'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirin.
Allah subhanahu wataala yana cewa ku nemi taimako ya ku muminai da wato sallah, bisabri, da haƙuri da kuma sallah. Allah subhanahu wataala yana tare da masu haƙuri. Don haka haƙuri, idan ka ɗabi'antu da haƙuri, ɗan uwa, lalle tabbas za ka kasance mai kyawun ɗabi'a. Amma idan ba ka haƙuri da jama'a, kullum za ka yi ta hitina da su. Don haka ko da ana tambayar kyawawan ɗabi'u, ba a sawa da kai, saboda kai kullum haɗa ka kai da jama'a. Kuma duk zaman duniya sai haƙuri, sai da haƙuri. Duk sanda baka yi haƙuri ba, ba za ka iya zama da mutane ba. Ko shugabanninmu haƙuri ne suka yi da mu. Wannan Allah subhanahu wata'ala yana ƙara tabbatar muna da cewa inna Allah yuhibbu. Okay, wannan sai na gaba shine at-tawadu, ƙanƙantar da kai ga Allah, babu girman kai. La tusair khaddaka lin-nas.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Kakka riƙa takama kana ɗaga kafaɗa ga mutane, kai ka yi su, kai babba ne, ko kai Allah ya baka wata dama ka zama wane, ko Allah subhanahu ta'ala ya buɗa ma wata hanya ta kasuwanci ka zama kana da arziki, ko kana da harka ta noma Allah ya sa ma albarka ciki, kana ganin cewa kamar duk dubarar ka ce, sai ka zo kana wulaƙanta mutane. To kar ka zama kana ɗaga kafaɗa ga mutane, kana jin cewa kai ne, kana tafiya cikin jama'a kana takama. Inna Allah, Allah subhanahu ta'ala bai son mai takama, mai alfahari. Don haka girman kai ba naka bane, ɗan uwa musulmi, girman kai ba naka bane. Girman kai sai dai wasu can su yi, waɗanda ba musulmi ba su yi koyi da kai. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Girman kai ba naka bane, don haka ka nisanci girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda man tawada rafa'ahu Allah, duk wanda yake kankantar da kanshi yana nuna shi ba kowa bane, to Allah subhanahu wataala zai daga darajar shi. Wanda kuma yayi girman kai, Allah subhanahu wataala zai saukar da darajar shi ƙasa. Gaskiya, adalci, wa'annan duka siffofi ne wa'anda idan mutum ya siffantu da su, musamman ita gaskiya, Allah subhanahu wataala yana cewa wa kunu ma'as sadiqin, ko ku kasance cikin masu gaskiya. La yasqu ar-rajulu wa yataharra as-sidq hatta yuktabu inda Allah siddiqan. Mutum ba zai kasance mai gaskiya ba, yana ƙoƙarin kiyaye gaskiya, bai ƙarya, face Allah subhanahu wataala zai sa shi a sa shi cikin wato waɗanda suke masu gaskiya. Akwai alhaya, kunya. Kunya tana daga cikin imani wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da ita. Sayyidina Usman cikin sahabbai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har yana cewa Allah subhanahu wataala yana jin kunyarsa, mala'ika Jibril yana jin kunyarsa. Wa'annan duka suna daga cikin siffofi da suka yi koyi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai har suna ɗabbaƙawa, ana yaba su akan wannan. Ana nuna mini lokaci yayi. Ina roƙon Allah subhanahu wataala abinda muka karanta daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe muna. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan kyawawan ɗabi'u. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar. Dr. Murtala Hanafi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na kwalejin ilimi ta Shehu Shagari da ke Sokoto, kuma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Allah ya saka da alkhairi. Shugaban ƙungiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Kafin malami na gaba ya hayo, da Allah akwai wata mota Avensis.